Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Khadijatul Sabrin, kashi na 31. Da kuka Kulsum ta koma ɓangaren tare da rungume Mama Talatu. Cikin kuka ta ce, "Anti, na shiga uku, wallahi yarinyar nan kashe ni take so ta yi. Na tsane ta anti, ba na ƙaunar ta." Wai wace yarinya ke magana a kanta? Wata yarinya kuwa wanda wannan tsinanniyar sadakar yalla anti? Ta zame min ƙarfin kafa, ba na ƙaunar ganin ta da Yarima. Ni kaɗai na san irin raɗaɗin da nake ji idan na gan su tare. Ko babu wacce yake sakawa fuska har ka ga murmushinsa ko dariyarsa sama da ita anti. Ni ba wallahi sai na kamar son ta yake yi. Ya zan yi? Ta ƙarasa faɗa tana rushewa da wani sabon kuka. Cikin na murya mama ta ce, "Amma ban taɓa sanin baki da hankali ba Kulsum sai yau. Yariman ne zaki ce yana son ƙwailar yarinyar nan da ko kirgin dangi yanzu ta fara? Eh, kalle ta fa, yarinyar da zubin tura ce, wanda gare ta da hawan namiji zai ji yana son ta. Ko dan kin ga Haidar ya ruɗe a kanta, shi ma dan shaye-shaye yake yi, shi yasa jiya ce take faɗa masa ƙarya. Amma ki kwantar da hankalinki, ba abin da Yarima zai yi da wannan fitsararriyar yarinya. Ga ki san taleliyar budurwa, son kowa kin wanda ya rasa. Jibe ki fa, tabarakallah, masha Allah, komai zamzam. Ke fa da kike gani ba matar yara ba ce, matar manyan mutane ce. Kin cika mace har mace. Ki dinga haɗa a kanki da wata ƙwailar banza." Sai sannan Kulsum ta sassauta raɗaɗin da take ji. Ɗagowa ta ce, Amma anti ta fi ni kyau fa." Sai aka ce miki kyau shine kyan banza? Mazan yanzu sun daina zaɓen kyau banza, sun daina zaɓen kyan banza, inda za su more suke hange. Kyan banza daga fuska sai me? Nan ga yawa jiya zuciya ta sauke ta ce, "Kuma haka ne fa anti, amma kuma kin ga har yanzu ko waje na baya zuwa hira. Kuma sai an ga hirar baya sanyi da ni kamar auren dole." Wace ba Anwar kike so ba kuma kin samu? Ɗaurin aure kawai ya rage, daga nan zaki koya masa sanki da tattalinki. Ni yanzu na ga mai miki aikin mai wuyar. Sauran kuma sai kin shiga daga ciki. Kai wani Shehu murmushi Kulsum ta saki tare da lumshe ido. Ta ce, "Zan so ganin wannan rana wacce za ta zame min rana mafi kyau, mafi alkhairi, ranar da ta fi kowace rana daraja da muhimmanci a wajena. Ranar ɗaurin aurena da Anwar. Da na ci ribar so kuwa." Dogon tsaki Surayya da ke zaune a falon ta tare da miƙewa ta ce, "A juri zuwa rafi dai. Da abin da ba dan Allah aka yi sa ba, ba inda yake zuwa. Asiri kuma kwikwiyo ne, mai shi yake dawowa. Sannan aikin asiri baya tasiri, abu daga Allah shine dawwamamme kuma shine mai tasiri." Tana gama faɗa haka ta bar falon cike da takaicin halin maman tata. Wallahi da tana da haliya ta fitar da ɗan uwansu daga tubbin maman tasu. Asirin da take mishi yayi yawa. Tun yana yaro take mishi asiri, yanzu ma ya girma bata bar shi ba, haba. Dole ma ta bar ƙasar nan ko dan daina ganin kayan takaici. Tana biyo irin zagin da maman take aiko mata da shi, amma ta ɗauki earpiece ta sanya a kunnenta. Man kuwa yau ta tashi da farin ciki domin an samu ci gaba. Yanzu Dad yana motsa jikinsa, wanda kuma likitoci sun tabbatar mata da kashi 30 na cikin ɗarin ciwonsa ya ragu. A dai ci gaba da addu'a. Tana yin addu'a tana tofawa kamar kowace yamma, safe yamma sai ta tofe shi da addu'o'i. Wayar da tana ringin, ganin yayan mijin nata ne sanya ta saurin ɗauka. Gaisa suka yi cikin mutuntawa, ya tambaye ta jikin ƙanin nashi. Alhamdulillah, ya yi jiki da sauƙi. Masha Allah, Allah ya ƙara mishi lafiya, ina ta son zuwa ma na ga cikin nashi. Hidimomi sun hana. Mun kawai momi ta ce zuciyarta ta ce har da hidimar da tafi gudan jininka, bikin Hafsa za a fara na state. Na jikin ce bebinmu na gidan yayarki. To dan Allah ina son a kawo ta bikin daga can sai ki yi musu waya. Dan Allah. Masha Allah, bikin har ya zo kenan. Allah ya sanya alkhairi. To yaya, amma suna school yanzu kuma na ga kamar ba a fashi inda take. Makarantar za ta hana ta zuwa. Makarantar za ta hana ta zuwa zumunci ne Amina. Ƙasa makaranta ɗin kwana 2 ne shine zai hana ta, Alhamis sai ta taho.
Sunday sai ta koma. To ya insha Allah zan musu magana za a kawo ta. Yawwa, lokacin da za su so ki faɗa mun sai na tura a ɗauko ta a airport. Mamashi mom ce ta ce insha Allah yaya, na gode, sai an jima. Ko da mom ta kira mami ta faɗa mata yadda suka yi da yayan mijin nata, cewa ta yi ba matsala. Ai ko Anwar ya tafi da ita idan lokacin zai je. A jiya zuciya mom ta ɗauke ta ce yawwa anti, na ma hankali na bai kwanta da tafiyar ta ita kaɗai ba. Sai da ya zo gaishe da mami ta faɗa masa, ta ce zai tafi da Sabrin Lagos biki don Allah Alhamis. Numfashi ya ja ya ce amma mami makarantar ta fa. Ka je kai musu bayani don Allah ko ka kira su. Shiru ya kafin ya ce ba matsala, zan kira su. Mana wajen Sabirin ba a magana jin tafiya da za ta yi Lagos, dama ta jima tana son ta je. Ta ga siya ya faru. Ta ga yanzu ya koma, sun jima ba su haɗu ba. Yau ta kama tafiyar su Lagos. Tun da safe ta yi wanka ta shirya cikin tsadaddiyar doguwar rigarta. A baya ce mai masifar kyau da tsada, kuma sai ta yi mata kyau abin ka ga farar fata. Mayafin rigar ta ɗauka ta yafa shi. Sai da ta gama shirya kafin ta ɗebi kaya kala biyu. Da ɗan abin da ba a rasa ba ta ɗauka. Baƙin gilas ɗinta ta ɗauko ta sanya, kallon madubi ce ta ga ta yi kyau. Sai da ta gama yaba kanta tukunna ta fito ta tarar da mami. Suna ban kwana da yaya Anwar. Mami na mun tafi. Allah ya kiyaye tsare hanya, banda kirinya da rashin ji, dan Allah ki kama kanki. Hannu ta ɗora a ta ce tun yanzu na kama mami. Dukan wasa a baya mami ta kai mata, ta kauce tana dariya. Lokacin da suka tafi mami ta shaida mami, yayin da mom ta kira an kula ta faɗa mishi sun taho. Tun lokacin Faruk ya tafi ya faɗin domin a ƙage yake da son ganin masoyiyar tasa ya ga yadda ta koma. Duk shi ya matsa wa daɗin sa akan a takurawa Sabirin ɗin ta zo biki. Direba ne ya ja su har Kano, a hanya sai zuba take mishi, wani ya biye mata wani ya ƙyale ta. Sai da aka yi siyafar kafin su hau jirgin Lagos. Huɗu ce ce musu a filin jirgi na Lagos ɗin, wani irin daɗi da nishaɗi Sabirin take ji. Dan ta jima rabanta da Lagos ɗin tun wani zuwa da suka yi da mom da dad. Sai murna take yi, harara ya galla mata ya ce ba za ki nutsu ba ne? Da fara'a a fuskar ta ce ya murna nake zan haɗu da siya Faruk. Kafin ta rufe baki ta hango shi tsaye a wajen masu tsayawa domin tarbar mutane, sai rarraba idanuwa take. Ganin fuskarsa bata sauya ba, cikin ɗaga murya ta ce ya Faruk. Ta sarar da zaƙar muryarta ta gauraye wajen. Zaro ido sosai Faruk ya ganin ita ɗin ce dai ta girma masha Allah. Wani irin numfashi ya ja, murna da farin ciki gaba ki ɗaya ma mai zuciyarsa ganin yadda masoyiyar tashi ta girma. Ai shi yanzu bai ga wani girma da za ta ƙara ba, kawai aure za a yi musu. Wara mata hannu yayi yana dariya, ita ma tana dariya, ta saki jakarta tare da ruga da gudu. Ta zo daidai jikinsa kawai za ta faɗa, ta ji an ja hannunta da ƙarfi. Ba shiri ta faɗi ƙasa. Jin zafin faɗuwar sanya ta fashewa da kuka tana faɗin wayyo Allah na. Dukawa Faru ya cike da damuwa yana subhanallah. Baby na garin ya kika faɗi? Kafin ya rufe bakin sa ya ji murya Anwar cikin tsananin fushi ya ce kika bari na zo wajen nan baki tashi baran ki sai ya mugun ɓaci. Tana goge kwalla da kama ƙugu ta miƙe ta ce to yaya mene zaka kada ni? Inda na karye fa. Da mamaki a fuska Faru ya kalla Anwar ya ce aboki kai ne? Gani yadda ya haɗe fuska ta wani ya sanya Faru sakin dariya cikin zola ya ce yau mejo ɗin ne ko yarima cikin biyu wanne ne ya motsa, sarautar ko mulkin? Duk wanda ka zaɓa. La ya dama kun san juna ne? Ta faɗa tana miƙewa tare da sanya takalminta da ya faɗi. Abokin aiki na ne kuma babban amini na da ba da kamar sa. Ya faɗa yana dafa kafaɗan Anwar kafin ya ce ke zan tambaya ina kika san shi? Yaya na ne, a gidansu nake, maman shi ita ce yayar man fa ya faru. Baka sani ba? Wow, amma na yi farin ciki da hakan baby na. Kin girma fa. Duk da fuska ce tana da ya ce kai ya faru. Ganin Anwar ya yi gaba ne sanya su saurin bin shi. Sabirin har da haɗawa da gudu. Dan sai da ta ɗauko jakarta da tayar. Kai tsaye motar da Faruk ya zo da ita suka shiga.
Ina muka yi oga? Faruk ya fara cike da zolaya. Duk inda ka yi. Murmushi Faruk ya ce, wannan haɗe ranfa. Ka fiye surutu Faruk, haba. Dariya Faruk ya ce, da baki na sai a hana ni magana ko ba haka baby na? Ya faɗa yana kallon Sabrin da ke baya. Turo baki gaba ce tana kau da kai. Subhanallah, ne kuma aka yi wa bebin tawa? Faruk ya faɗa yana ruɗewa. Malam, karka ya da mu mana titi, ko ba za ka iya driving ɗin ba ne mu sauka? Ya haƙuri aboki, kai mun uzuri, ka san dole na ruɗe. Shekara kusan 5 ban ga zaɓi na ba fa. Dogon tsaki ya Reja yana kau da kai. A tafkeken harabar gidan su Faruk suka yaga da zango sosai. Yau mamakin girma da kyan gidan. Fitowa ta yayin da Faruk ya amshe jakar ta ya riƙe. A tare da Anwar suka shiga cikin gida inda suka yada zango a falon Hajiya Lauratu, mahaifiyar Faruk. Sosai ta tarbe su riƙe da fara'a tana tambaya Anwar kwana biyu. Murmushi ya ce, alhamdulillah mama. Masha Allah, kwanaki kwanaki na gama jajenka wajen abokinka. Shiru, ko gaishe mu da ake zuwa an daina. Murmushi ya kuma ya ce, yanayin aikin ne mama, sai a hankali, amma za a kula. Kallon Sabarin da ke shashen kunu mama Laura ce ta ce, Khadija ba magana? Sai wani bakunta kike ko dan baki ga abban naku ba ne? Cikin ƙasa da murya ta ce, ina yini mama, lafiya lauya hanya maman naki? Suna lafiya, ina an ta Hafsa ɗin? Suna wajen make up. Za su yi henna party ne, ki je ki wanka ki huta ki ci abinci sai ki shirya. Ankunan ki suna hannun Hafsa. Idan suka dawo zan turo ta. To mama, ta faɗa tana satar kallon Anwar ganin yadda ya kicin kicin da fuska. Faruk ne ya ce, gashi na ga ba a yi mata fulawa ba, ko na kai ta yi mata kafin su dawo ya bushe. Iya, dama ina son a min lalle, na jima ba a yi min ba. Satar kallon Anwar ta kuma yi, inda suka haɗa ido jalla mata rana tare da mata nuni. Da ta sake suka tafi akwai hukuncin da zai mata. Tsorata da yanayin shi ya sanya ta saurin cewa, mama gobe ya mun lallen, yanzu na gaji. A mota fa zan kai ki na mai doki, ba wani jimawa za a yi baby na. Cewar Faruk. Iya, na gaji na ayi mun goban kawai. To tunda ta gaji a bata sai goban mana. Bari na je na baro baki, ki biyo ni idan ki ban kwana da yayin naki. Mama na hayewa sama. Anwar da muke kallon Faruk ya ce, zan wuce gida. Bari na sauke ka tunda ba mota ka zo ba, ya faɗa yana ɗaukar ki. Tare da kallon Sabrina ce, bari na kai shi na da baby. Na san zan sha labari ko? Murmushi ta bata ce komai ba don duk a ɗarare take da Anwar ɗin. Har sun yi hanyar ƙofa ta tsinkaye muryar ki, zo ki amsa. Tana ƙara sayin da yake ja kunnenta tare da cewa, saura saura ki kama kanki, na samu labarin kin wani shirman jikinki zai gaya miki. Kafin ya saki kunnen ya gaba. Idan tana fitar da azaba ta ce, mugu kawai, kafin ta koma ciki. Sosai ankon yana ɗinye mata a masifar ke hotuna sosai suka sha ita da amarya da ƙawayen amarya, kasancewar ba maza iya mata aka shagalin cikin gidan. Sosai abin ya ƙayatar. Tara sai tara kafin taro ya watse. A fara ta samu Ankula Ahmad da tun zuwan ta ba ta gan shi ba, da gudu ta ruga kujerar da yake tare da rungume shi. Cikin farin ciki ya ce, masha Allah, mama muke ta ke girma ka tabarakallah, ko dai idanuna ne. Dariya ta ta rufe fuska ta ce, a batun ɗazu dama kai nake son kawai na gani. Na yi missing ɗinku. Yana shafa kanta ya ce, to ai gani har sai kin gaji da gani na bebin mu. Ya makaranta yanzu a aji nawa kike? SS1 nake, zan shiga SS2. Zaro ido Faruk ya ce, cap, na ina cewa bai fi shekara 1 ba, gaskiya abba ba zan iya jira har shekara 2.5 ba. Abin da shi dama mutum ne mai tsananin son yaran shi biyu a duniya, Hafsa sai Faruk. Faruk ne babba, sosai yake son su, na abin da suke so baya kwaɓar su. Murmushi ya ce, ai kamar yau ne shekara 2 fa son. Kama ya haƙurin shekara 16 bare biyu, haba jarumi na. Cikin murya kamar mai sababa ce, ni dai gaskiya a bako ɗaura ne a yi daga baya ta tare. Amma tsoron shekara ƙwace mun mata. Murmushi abban ya kuma ya ce, Faruk kenan. In banda abin ka waye sai ma ƙwace mata da tun tana ganin goyo mahaifin ce baka ita.
Sannan masu waye maɗaura auren? Ku ne Abba. To ai ka ga abu ne mara yiwuwa ko? Auren wa Abba? Sabarin da bata fahimci zancen bata tambaya. Wata magana ce muke dota ba ke a ciki. Ina fatan kin ci abinci, na ga kamar yunwa kike ci. Cike da shagwaba ta ce, "I, ban ci ba Abba. Kuma ni bana son abincin biki." Eh, kina da gaskiya. Faruk, je ka samu mata abinci mai kyau. Abba, me zai hana mu je tare sai ta zaɓa abin da take so. Zai fi ko? Eh, haka ne, to je kiyayen ki ya kai ki ci abinci. Cikin sauri ta miƙe ta ce, "To Abba." Anya ba abin da take Faruk sai surutun da bata samu ce mishi ba da sai biye mata yake. Shi ma yana jin ta da hira suka yi sa da ɗan restaurant ɗin. Hannunta cikin nashi har suka shiga ciki. Ba abin da take sai zuba. Ta juya can ta juya nan, shi dai biye mata kawai yake. Da abin da ta faɗa yana murmushi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.